Aƙalla mutum 10 ne suka mutu bayan wata babbar mota ta aukawa taron jama'a da safiyar ranar Laraba, lokacin da mutane ke tsaka da gudanar da bukukuwan shiga sabuwar shekara a New Orleans na jihar Louisiana ta ƙasar Amurka. Rundunar 'yan sandan yankin ta ce mutumin da ya aikata aika-aikar ya yi nufin kutsawa cikin dandazon jama'a ne tare da harbin kan mai uwa da wabi. Bayanai sun ce mutum 35 ne suka samu munanan raunuka, waɗanda a halin yanzu ke karɓar kulawar likitoci a asibiti. Magajin garin na New Orleans, Latoya Cantrell, ya bayyana wannan al'amari a matsayin wani hari na ta'addanci kan mutanen da ba su ji ba su gani ba yayin da suke tsaka da gudanar da bukukuwan shiga sabuwar shekara. Tuni hukumar tsaro ta FBI ta ƙaddamar da bincike, kamar yadda wani babban jami'in hukumar, Aleta Duncan, ya shaidawa manema labarai.